إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى mai rasuwa shekarar 1111 da suka wuce a ƙasar Masar. A littafinsa Matnul Aqidati Tahawiyya ya yi bayanin aqidar Ahlus Sunna ta sashin imani da Alƙur'ani mai girma. Akan samu saɓani a tsakanin musulmai dangane da imani da wasu ayyuka ko wasu abubuwa na karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan dalilin yasa al-Imam Tahawi ya rubuta littafinsa saboda ya gabatar ma yan uwa bayani game da aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Yana magana akan aqidar Ahlus Sunna ta sashin al-iman bil Qur'an al-Karim, imani da Al-Qur'ani mai girma. Yana cewa wa innal Qur'ana kalamullahi ta'ala. Ahlus Sunna sun yarda sun amince da cewa Alƙur'ani magana ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Alƙur'ani magana ce ta Allah maɗaukaki. Min bada'a bila kayfiyatin qawlan. Daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala Alƙur'ani ya faro, wato littafin Alƙur'ani ya faro ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala bila kaifiyatin, ba tare da wato kamanta yanda Allah Maɗaukaki ya yi magana da Alƙur'anin ba. Ya saukar da Alƙur'anin ƙaulan a matsayin magana, bai saukar da Alƙur'ani a matsayin wata halittar Allah ba. Wato Alƙur'ani magana ce ta Allah Maɗaukaki, daga wajen Allah Alƙur'ani ya zo, sannan kuma ya taho ne a tsari na magana. Alƙur'ani bai taho da wani tsari daban ba. Wa anzalahu ala nabiyyihi wahyan, kuma Allah ya saukar da shi ga annabinsa ta hanyar wahayi. Wa saddaqahu almu'minuna ala dhalika haqqan. Masu imani sun gaskanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan cewa Alƙur'ani magana ce ta Allah Maɗaukaki, kuma hakan gaskiya ne. Wa aikanu, sun tabbatar annahu kalamullahi ta'ala, lallai Alƙur'ani maganar Allah ce, wato bil haqiqa, a haƙiƙa ne. Wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Sannan la ikhtilafa baina ulama'i sunnati ala ma zakara bila shakk. Babu saɓani a tsakanin malaman sunna akan abin da al-Imam Tahawi ya faɗa din, cewa Alƙur'ani magana ce ta Allah Maɗaukaki, ya taho daga wajen Allah.
A matsayin magana ya iso ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayi, rahimahullahu ta'ala. Yana da kyau mu sani cewa Allah maɗaukaki ya yi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya saukar masa da Alƙur'ani, bi ma'ana kallamahu bi anwa'il wahayi, ta nau'ukan wahayi, duk da cewa al-Imam Tahawi bai bayyana ba a cikin littafinsa cewa wahayin nan ba nau'i guda ba ne. Wannan shine muhimmin abin da ya kamata mu sani a nan. Sauran bayani akan abin da ya faɗa zai taho a cikin darussa da suke zuwa nan gaba insha Allah. Cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani ala nabiyyihi wahya, ya saukar da Alƙur'ani ga annabinsa ta hanyar wahayi. Wahayi yana da nau'uka. Wa hiya salasatun, malaman sunna suna cewa nau'ukan wahayi guda uku ne. Hanyoyin da Allah maɗaukaki ya bi na saukar da saƙonninsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka duba fassara ta kalmar alwahayu a littafin Mu'jam Maqayis al-Lugha, littafin Ibn Faris rahimahullahu ta'ala, da kuma tafsirin al-Imam Qurtubi, yana mujallal na shafi na 86. Ɗaya daga cikin nau'ukan wahayi shine ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya. Nau'ukan wahayi guda uku, ɗaya daga cikin nau'ukan yadda wahayi ke zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa masa ta hanyar mafarki na gaskiya. Asali hanya ta biyu, bi ma'ana nau'in wahayi na biyu, alkalamu min ghairi wasita, shine Allah maɗaukaki yayi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba tare da an samu wani tsakatsaki ba. Asalis na uku shine mala'ika Jibrilu ya taho da saƙon Allah ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala yana cewa akwai nau'i guda daga cikin nau'ukan wahayi wanda malamai suna dunkula shi ne a ƙarƙashin nau'i ɗaya daga cikin nau'uka uku ɗin nan, amma shi a fahimtarsa wannan nau'in yana zaman kansa ne, da shi ake cewa annafaku fi ruhi. Allah subhanahu wa ta'ala yakan jefa tunani a zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ma wata hanya ce ta saukar da wahayi gare shi. Wa huwa ma yaqdhifu Allah fi qalbi muha ilayhi mimma arada Allah ta'ala. Abinda Allah maɗaukaki yake nufi sai ya jefa a zuciyar wanda Allah ya yi nufin isar da wannan sako gare shi. Kaga kenan ba ta magana Allah maɗaukaki ya isar da wannan saƙon ga annabinsa ba, ba kuma ta hanyar mala'ika aka isar da wannan saƙon ba, ba kuma ta hanyar mafarki ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yakan jefa saƙonsa a zuciyar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Dalilin haka saboda hadisin Abu Umama al-Bahili wanda yake cikin Sahihul Jami'i Sahih, hadisi na 2085, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna ruhal qudusi nafasa fi ru'i, yana gaya masa habbansa, mala'ika Jibrilu ya jefa a cikin zuciyata, ya jefa tunani a zuciyata. Kaga wannan wato hanya ce mai zaman kanta, in ji Albani, daga cikin nau'uka na maganar Allah tabaraka wa ta'ala ga annabawansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masahabbansa, mala'ika Jibril ya jefa cikin tunanina, a cikin zuciyata. Idan aka ce fi ru'i, ana nufin fi nafsi aw qalbi aw aqli min ghairi an asma'ahu wala arahu, kamar yadda al-Imam Munawi yake fassara kalmar a cikin littafinsa Faidul Qadir, mujallad na biyu, shafin 571, yana fassara wannan hadisin na Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mala'ika Jibrilu ya jefa a cikin zuciyarsa, wato ya jefa saƙo a cikin hankalinsa ko a cikin tunaninsa, bi ma'ana Ya jefa masa saƙo ba tare da ya zo ya yi magana da shi gaba da gaba ba. Annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Tunanin da ya jefa min wato shine babu wani rai wanda zai mutu sai ya kammala arzikin da Allah maɗaukaki ya rubuta zai samu a nan duniya. Wannan saƙon na Allah ya iso ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar annafahu fi ru'i, wato a jefa mar tunanin a cikin zuciyarsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, ku kiyaye Allah ya ku bayin Allah, ku kyautata ta wajen neman arziki. Wala yahmilannakum istibta'a ar-rizqi ala an tatlubuhu bi ma'siyati Allah. Kada saboda arziki ya daɗe bai zo ba, ka kai kamar shekara 50 ko 60 baka samu arziki ba, shi ake cewa istibta'ur rizqi, arziki yayi jinkirin zuwa gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kada wannan ya sa ka nemi arzikin bi ma'siyati Allah ta hanyar sabon Allah, saboda kana ganin dukiyar ta ki zuwa, bari ka saba ma Allah ka samu wannan dukiyar. Fa inna ma inda Allah la yunalu illa bi ta'ati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda arziki da ke wajen Allah mai albarka ba a samun sa sai fa idan an yi biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya bi wata hanya na samun arziki ba tare da ya yi biyayya ga Allah ba, to arzikin da zai samu ba shi da albarka. Wannan hadisin yana cikin al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Waɗannan hanyoyin guda uku malaman sunna sun yi ittifaqi a kansu. Nau'ukan wahayi suna zuwa kashi uku. Na ɗaya, Allah Maɗaukaki yakan saukar da saƙo ga annabinsa ta hanyar mafarki. Na biyu, ta hanyar magana gaba da gaba, bi ma'ana babu tsakatsaki. Na uku, ta hanyar mala'ika Jibril. Waɗannan hanyoyin guda uku an samu ittifaki a tsakanin malaman sunna, saboda gaba ɗayansu Allah ya dunkula su a cikin aya guda ta suratul Shura. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha'u innahu aliyyun Hakim. Wannan aya tana suratul Shura, bi ma'ana aya ta 51. Allah subhanahu wa ta'ala yake wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah, bai taɓa yiwuwa ga wani mutum Allah maɗaukaki yayi magana da shi illa wahayin, sai dai ta hanyar wahayi. Ba abu ne bai yiwuwa Allah maɗaukaki yayi magana da ɗan adam ba sai ta hanyar wahayi. Aw min wara'i hijabin, ko ta bayan shamaki, aw yursila rasulan, ko ya aiko ɗan sako, fayuhiya bi iznihi ma yasha'u, yayi wahayin da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala abin da Allah maɗaukaki ya nufin a isar ga annabinsa. Innahu aliyyun Hakim, lalle Allah maɗaukaki ne mai hikima. Kaga kenan Allah ya ba mu labari annahu yukallimu al-anbiya'a ala salasi maratib, yana magana da annabawansa akan martabobi guda uku. Martaba ta farko ita ce ake cewa alwahayul mujarrad, tsantsan wahayi, wa huwa ma yaqdhifuhu Allah fi qalbi muha ilayhi mimma arada bihaythu la yashukku fihi annahu min Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana isar da saƙonsa ga annabawa ta hanyar wahayi. Abinda ake ce ma tsantsan wahayi shine Allah ya jefa saƙo a zuciyar annabinsa, kamar yadda muka ba da misali da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A dalilin sa wannan ayar ta suratul Shura, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bai yiwuwa Allah yayi magana da wani mutum illa wahayan, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan. Wa misalu zalika ma sabaqa, kamar yadda muka ba da misali da hadisin Abu Umama al-Bahili. Wannan hadisi na Abu Umama al-Bahili, Abdullah bin Mas'ud ya rawaito shi. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mutum biyu kenan. Manzon Allah yana cewa inna ruhal qudus nafatha fi ru'i lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab.
Hadisin malamai da dama sun inganta shi, kamar Ibn Hibban, al-Imam al-Hakim, al-Imam al-Zahabi, Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahumullahu ta'ala ajma'in. Malamai da dama suna saka mafarki a ƙarƙashin wannan martaba ta farko din, wato ita ce martaba ta abin da ake cewa al-wahyul mujarrad, hanyar da Allah maɗaukaki yake isar da sako ga annabinsa. An ce wahayi, wahayin nan yana zuwa da nau'uka kamar guda uku. To wasu malamai suna haɗa mafarki a ƙarƙashin wannan nau'i guda, wato na inda Allah ke jefa saƙo kai tsaye a zuciyar bawa. Dalilinsa saboda labarin Annabi Ibrahim alaihi salam wanda yake cikin suratu Safat: falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha Allah min as-sabirin. Annabi Ibrahim alaihi salam ya taho garin Makka, ya kirawo ɗansa Ismail alaihi salam, suka kama hanya suka bar gari. Ga wanda ya tafi aikin haji ya san wurin da ake kira Mina. Sai da suka isa Mina, suna tafiya sun bar gari, kafin nan Annabi Ibrahim alaihi salam ya gaya ma ɗansa Annabi Ismail dalilin zuwansa garin Makka, saboda shi Annabi Ibrahim alaihi salam yana zama ne a ƙasar Filistin. Ya aje Hajara da ɗanta Annabi Ismail alaihi salam a garin Makka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe shi da yin mafarki yana can Filistin. Yayi mafarkin yana yanka ɗansa, sai ya kamo hanya ya tafi Makka. Yana zuwa Makka ya kirawo yaron, bai gaya masa dalilin zuwan sa garin ba sai da suka bar gari. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni asbahuka. Ka san dalilin zuwa na garin nan? Mafarki na yi cewa ina yanka ka. Fanzur ma za ka rame kake gani wannan mafarki, in yi aiki da shi ko in bari? Qala, sai yaron ya ce masa ya abati fa'al ma tu'mar, ya kai babana ka aikata abin da aka umarce ka. Wannan dalilin yasa malamai suke cewa mafarki yana ƙarƙashin wahayi, wato inda Allah ke jefa sako a zuciyar bawa ba tare da an aiko saƙon nan ta hanyar wani mala'ika ba. Kaga Annabi Ibrahim alaihi salam yana kwance yana barci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa masa mafarki yana yanka ɗansa, ya zo ya gaya ma ɗan, sai ɗan ya ce if'al ma tu'mar, ka aikata abin da aka umurce ka, ashe umarni ne na Allah. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, zaka same ni cikin masu haƙuri insha Allah. Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Annabi Ibrahim alaihi salam ya gama shiri zai tabbatar da umarnin Allah, ya kwantar da yaro, ya daga wuka zai sa a wuyansa, sai Allah madaukake ya ce to yanzu mun tabbatar ka gaskanta mafarkin nan da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fanshi wannan yaro. Don haka mafarki yana daga cikin hanyoyi na isar da saƙon Allah ga annabawan shi, kamar yadda Ubayd bin Umayr yake faɗa, wa huwa min kibarit tabi'in. Ubayd bin Umayr yana cikin manyan tabi'ai. Ka duba Sahihul Bukhari a farkon littafin hadisi na 138, yana cewa ru'yal anbiya'i wahayun, mafarki na annabawa shi ma wahayi ne. Sai ya karanta waɗannan ayoyi na suratul Safat, inni ara fil manami anni asbahuka. Wannan yana kama da mafarkin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yi fi bidayatil bi'sa ala ma rawa shaykhan min hadisi Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha ta ba da labari, hadisin yana Sahihul Bukhari hadisi na 3, yana Sahihu Muslim hadisi na 160. Aisha take cewa awwal ma budi'a bihi Rasulullah min al-wahyi ar-ru'ya as-sadiqa fi an-nawm. Abu na farko wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi amfani da shi ta wajen isar da saƙonsa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wa sallam Wato wahayin da manzon Allah ya fara samu ya same shi ne ta hanyar mafarki. Fa kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaki subhi. Manzon Allah baya wani mafarki face mafarki ya taho kamar tsagewar asuba, wato kamar tsagewar alfijir. Duk abin da manzon Allah ya gani sai ya tabbata. In yayi mafarki, abin da ya gani sai ya tabbata. Wannan hadisin ya zo cikin littafai da yawa, kamar al-Mustadrak al-Imam al-Hakim: kana la yara ru'ya illa ja'athu mithla falaqi subhi. Riwaya ta Abu Dawud yana cewa kana awwalu ma budi'a bihi Rasulullah ar-ru'ya sadiqa, la yara fi manamihi ru'ya illa ja'at mithla falaqi subhi. Aw wata riwaya: awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi ar-ru'ya salihah, wa kana la yakadu yara ru'ya illa ja'at mithla falaqi subhi. Don haka martaba ta farko ta wahayi, wato hanyar da Allah Maɗaukaki yake isar da saƙonsa ga annabawa, ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala yakan jefa saƙon a zuciyar annabinsa kai tsaye. Wannan hanya malamai suna fassara ta da kalmar alwahayu da ta zo cikin aya ta 51 ta suratul Shura. Martaba ta biyu daga cikin waɗannan martabobi guda uku, at-taklimu min wara'i hijabi, shine Allah maɗaukaki yayi magana da annabinsa min wara'i hijabin, ta bayan shamaki. Idan aka ce ta bayan shamaki, annabin zai ji magana bila wasita, ba tare da an samu tsakatsaki ba. In an ce tsakatsaki, wato ba wai Allah ya turo mala'ika ba ne zuwa ga wannan annabi da sakonsa. Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi magana da annabi. Wa zalika li ba'd ar-rusul, ba duka annabawa ne suka samu wannan martaba ba, wasu manzanni ne, kamar misali Annabi Musa alaihi salam, yanda ya taho cikin Alqur'ani a wurare da yawan gaske. Misali a suratul Nisa aya ta 163, Allah yake: inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka wa min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka. Kaga waɗancan annabawa na baya duka Allah Maɗaukaki ya haɗa su akan siffan isar da saƙonsa gare su guda ɗaya. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna, duk ana magana akan wahayi, ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka. Wato kenan manzannin ma akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala bai ba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam labarin su ba. Manzannin suna da yawa, amma da aka tashi magana na ƙarshe, me Allah ya ce? Wa kallama Allah Musa taklima. Kaga waɗancan annabawa duk an haɗa su akan siffa guda. Inna auhayna ilaika aka fara da Annabi Muhammad, Allah ya yi wahayi gare shi. Sannan Annabi Nuhu, annabawa da suka zo bayan Annabi Nuhu, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Asbaq, ake Isa, Ayyuba, Yunusa, Haruna, Sulaiman. Da ake cewa al-asbaq ana nufin annabawa waɗanda suka zo ƙarƙashin zuriyar Annabi Yaqub alaihi salam, wato jikokinsa. Wa ataina Dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Amma shi Annabi Musa Allah ya yi magana da shi iyakar magana. Kenan hanyar wahayin da aka yi amfani da ita wajen isar da saƙo ga Annabi Musa sai ta bambanta da sauran annabawa. Wata hanya ce magana aka yi da Annabi Musa. Wannan hanya ta biyu kenan na isar da saƙon Allah ga annabi shi. Maganar nan da Allah ya yi da Annabi Musa bai faɗa a aya guda ba, a suratul A'raf ma nan ya kawo misali akai aya ta 143 yana cewa: Walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Lokacin da aka ɗiba ma Annabi Musa alaihi salam wa'adi ya taho za a gana da shi, Annabi Musa ya taho kan dutsen Tur. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da shi, qala sai ya ce rabbi arini anzur ilai, ya Allah ka bani dama in ganka. Qala sai ya ce masa lan tarani, ba za ka iya gani na ba, walakin anzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka dubi wannan dutsen, idan har ya tabbata a wurin da yake to za ka iya gani na kenan. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kuranye ma wannan dutse ya mai da shi ne kake, Annabi Musa ya faɗi yana sume. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana da Annabi Musa alaihi salam. Hanya ta biyu kenan na isar da saƙonsa ga annabawai. Ba kuma Annabi Musa ne kadai Allah maɗaukaki magana da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da annabi Adam, ya taho cikin Alƙur'an a suratul Baqara aya ta 37, fatalaqa Adamu min rabbih kalimati, fatalaqa Adamu min rabbih kalimati. Annabi Adam ya samu wasu kalmomi daga wajen Allah mahaliccinsa, fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da shi a lokacin da ya yi tafiya lailatul Isra, ala ma huwa sabitun fi sunna, kamar yadda ya tabbata cikin hadisai ingantattu. Manzon Allah ya tafi saman bakwai, ya samu ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah ya yi magana da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar yadda ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam. Wannan martaba ita ce martaba ta biyu, martaba ta magana. Allah Maɗaukaki ya yi magana da annabinsa ta hanyar isar da saƙon shi gare su. Wannan yana cikin dai aya ta 51 ta suratul Shura ɗin nan. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa ta hanyoyi guda uku. Na ɗaya, wahayan au min wara'i hijab, min wara'i hijabin kenan. Allah ya yi magana da annabi ta bayan shamaki, annabin bai ga Allah ba amma ya ji maganar Allah. Kaga an samu guda hanyoyi guda biyu. Na ɗaya, Allah maɗaukaki ya kira shi da majarradul wahayi, illa wahayan aw min wara'i hijab, wa hadha yumathalu bi kalamihi li anbiya'ihi. Da ko kuma ya ce na uku, aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha'u innahu aliyyun Hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da annabi, maganar nan kai tsaye, wannan hanya ce guda daga cikin hanyoyin isar da saƙonsa ga annabawa. Wato yukallimu Allahu azza wa jalla al-abda min wara'i hijabin aw yursila Jibril bi dhatihi aw yakunu shay'an yuqdhafu fi qalbi 'abdihi. Ko ya zamanto Allah ya jefa saƙon zuciyar bawansa, ko ya turo annabi mala'ika dan saƙo kenan zuwa ga annabin da saƙon da ya nufi, kamar yadda ya faɗa a suratul Nahl aya ta 43, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhi fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ashe aiko wanda ake manzanni, Allah madaukake aiko mala'iku zuwa ga annabawansa, shi kansa wata hanya ce ta wahayi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 2, shafi na 116, da kuma mujallar na 12, shafi na 398, yana cewa wannan hanya ta biyu da muke magana a kanta, jin magana, wato a isar da saƙo ga ɗan adam ta hanyar magana, wannan bai taƙaita ga annabawa kaɗai ba. Fa hadha wahayu yakunu li ghairi al-anbiya wa yakunu yaqaba wa manama. Hanyar maganar Allah da annabinsa wato yakan zo imma a barci, kamar yadda bayani ya gabata na Annabi Ibrahim alaihi salam, Ta barci Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da annabi, ko idanunsa biyu ba barci yake ba, Allah madaukake magana da shi. Sannan kuma wannan hanyar ba ta taƙaita ga annabawa kaɗai ba, hatta wasu mutane su ma sukan samu irin wannan sako daga Allah Tabaraka wa ta'ala ta mafarkin su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabci ya kare daga kaina, babu sauran annabin Allah, kuma hanyoyin zuwan saƙon Allah zuwa ga ɗan adam sun kare sai ta hanya ɗaya. Manzon Allah yake ita ce hanyar mafarki. Wato wannan hanya tana nan ba a ɗauke ta ba har zuwa tashin kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yi magana da bawa ta hanyar mafarki. Wanda shi ne abin da Shekul Islam yake faɗa, yana cewa magana ta Allah Tabaraka wa ta'ala ga bawansa bai taƙaita ga annabawa kaɗai ba, hatta wasu mutane suna samun wannan. Wato fa hadha wahayu yakunu li ghairi al-anbiya, yana iya kasancewa ga wasu ma waɗanda ba annabawan Allah ba. Sannan yana zuwa da ta hanyoyi da yawa. Allah Maɗaukaki ya magana da bawa, imma yana barci ya ji ana masa magana, ko kuwa ya kunu nuru nabi yarahu aidan fi nafsihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mar wani haske a zuciyarsa. Fa hadhihi daraja min al-wahyi allati takunu fi nafsihi min ghairi an yasma'a sawta malakin. Fa shine yake cewa wannan shine nau'in wato saƙon Allah wanda ke isowa ga annabin Allah ba tare da ya ga mala'ika ba, kawai sai dai ya ji abu a cikin zuciyarsa. Fi adnan maratib wa akhiriha, wanda yake zama shine na ƙarshe daga cikin martabobin, duk da cewa malamai sun kawo shi a matsayin na biyu saboda yanda ya zo cikin aya ta suratul Shura. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin. Haka Allah ya kawo aw yursila rasulan, shine na uku ko? To kamata a ce wannan hanya ta min wara'i hijabin shine na ƙarshe. Irsalur rusul wannan shine mataki na biyu. Wato Allah yana magana da annabi kai tsaye, sannan Allah yakan aiko manzo, wato ɗan sako, mala'ika zuwa ga annabinsa. Sannan na ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala yakan wato jefa tunani a zuciyar bawa ko ta hanyar mafarki. Idan ba annabi ba ne sai a ce wane ya samu ilhama. A ce sa Shekul Islam yake cewa kan muhaddisina wa al mulhamin, Allah Maɗaukaki yana irin wannan magana da bawa, idan bawa ya samu wannan karama sai a ce wane ya samu ilhama. Don haka wahayi yana zuwa da ma'anar ilhama kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani, domin kalma ta wahayi ta zo da ma'ana da yawa a cikin Alƙur'ani. Hatta ƙudan zuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana mata wahayi. Wa auha rabbuka ila an-nahl, haka ne ko? A suratul Nahl aya ta 68 Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ƙudan zuma wahayi. Ashe kenan wahayi ilhama yakan zo da bi ma'ana, yakan zo da ma'anar ilhama, tunda har Allah maɗaukaki yakan yi magana da wasu halittun ba ma ɗan adam ba ta hanyar wahayi. Sannan ga yadda ya taho cikin suratul Qasas aya ta 7, Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da gyatumar Annabi Musa alaihi salam. Wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga gyatumar Annabi Musa. Kaga kuma ba annabiya bace, amma Allah ya yi wahayi gare ta. Ashe kalmar wahayi ba ta tsaya kan annabawa kaɗai ba. Wato shi ne Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa martaban nan ta biyu, wato hanyar magana da wani mutum, in ma ya kasance annabin Allah ko ya kasance wanda ba annabin Allah ba. Fa hadha wahyu yakunu li ghairi al-anbiya kama yakunu lil anbiya. Tun daga gyatumar Annabi Musa alaihi salam, Allah maɗaukaki ya mata wahayi cewa an arbi'ihi, ki shayar da danki, ki reni danki. Fa idza khifti alaihi, lokacin da kika ji tsoro, fa alqihi fil yami, sai ki jefa yaron a cikin kogi. Wala takhafi wala tahzani, kada ki ji tsoro, kada ki bakin ciki. Inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin, za mu dawo miki da yaron ki kuma za mu sanya shi cikin manzannin Allah. Kaga wannan wahayi yana matsayin ilhama. Allah maɗaukaki ya yi ilhama ga gyatumar Annabi Musa, ta samu tunani a zuciyanta, tunanin mai ƙarfi. Shi ne malaman sunna suke cewa Tunanin da zai zo ma annabin Allah wanda ya tabbata wannan ba tunanin da ya saba da ba ne, ba tunanin da ya saba da shi ba ne, saboda yana zuwa da wata siffa ta musamman yadda yake da yaƙini wannan wata magana ce wacce Allah maɗaukaki ya yi da shi. To hanyar ilhama akan samu irin wannan sako. Sannan yakan zo da ma'anar umurni, wato wahayi cikin Alqur'ani yakan zo da ma'anar umurni, kamar yadda Allah ke cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ashe Allah yakan yi wahayi hatta ga duniya, duniyar ta dinga ba da labarin abubuwan da suka auku a kanta. Allah yana umarni ga duniya, ga ƙasa, bi ma'ana bi anna rabbaka awhalaha, bi anna rabbaka amaraha, saboda Allah ya yi umarni ga duniya ta faɗi labarin abubuwan da aka aikata a samanta. Ka duba littafin Shekul Islam Ibn Taymiyyah wanda ake kira An-Nubuwat, rahimahullahu ta'ala. Don haka ya ce wa laysa kullu ma auha ilayhi al-wahyi al-'am yakunu nabiyyan. Ba sharadi ba ne duk wanda aka yi masa irin wannan wahayin ya kasance annabin Allah. Fa innahu qad yuhi ila ghairin nasi, har ma waɗanda ba mutane ba akan musu irin wannan wahayi, kamar yadda muka ji misali, Allah ya yi wahayi ga kudan zuma, Allah ya yi wahayi ga ita kanta ƙasa a ranar tashin kiyama za ta ba da labari, tuhaddithu akhbaraha, za ta ba da labarin abubuwan da aka aikata a samanta. Kuma kamar yadda ya zo a suratu Fussilat aya ta 9, qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lis-sa'ilin ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. Allah ya yi wahayi ga kowace sama ga al'amuran da Allah Maɗaukaki yake wato ya yi nufin a samu cikin waɗannan sammai. Allah ya ba da umarninsa ga kowace sama, wa auha fi kulli sama'in amraha, kamar yadda ya faɗa bi anna rabbaka awhalaha. Ita kasan Allah ya mata wahayi, sama ita ma Allah Maɗaukaki ya mata wahayi. Ashe kenan wahayi hanya ce ta isar da saƙon Allah ga halittar shi, bai taƙaita ga annabawa kaɗai ba, hatta waɗanda ba annabawa ba mutane kuma, kamar misali almajiran Annabi Isa alaihi salam, yadda ya zo a suratul Ma'ida aya ta 111, wa iz awhaytu ila al-hawariyina, sa'ilin da na yi wahayi zuwa ga hawariyawa almajiran Annabi Isa alaihi salam, an aminu bi wa bi rasuli, ku yi imani da ni, ku yi imani da manzona Annabi Isa. Kazu sai suka ce amanna washhad bi annana muslimun. Almajiran Annabi Isa alaihi salam Allah maɗaukaki ya musu wahayi. Me ake nufi da irin wannan wahayi? Ilhama, kamar yadda aka samu cikin almajiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine Sayyidina Umar, shi ma ya samu ilhama, wato ya samu irin wannan wahayin wanda Allah maɗaukaki ya yi ma almajiran Annabi Isa alaihi salam. To ta wannan hanya shedan yake samun batar da mutane, hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da halittarsa. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa alwahayu wahayan, wahayi guda biyu ne, wato magana daga Allah Tabaraka wa ta'ala takan zo ga bayinsa, sannan a irin wannan tsari na magana da Allah yake da bayinsa, shi ma shedan yakan yi magana ga wasu mutane. Don haka ake samu wato bata ga wasu mutane su ɗauka Allah yana magana da su, alhali kuma shaidan ne yake magana da su. Allah shi kare mu. Akwai wani da aka yi daga cikin magabata, ana ce masa Al-Mukhtar bin Abi Ubayd. Al-Mukhtar Yana cikin waɗanda suka yi da'awan su ma annabawan Allah ne a bayan tafiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko farkon al'amarinsa yana cikin ma manyan almajiran Sayyiduna Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Amma ƙarshen al'amarinsa ya ce shi kansa annabin Allah ne. A lokacin da yayi da'awar annabci ɗin nan, akwai Abdullah bin Umar, akwai Abdullah bin Abbas. Waɗannan sahabbai suna da rai, ba su mutu ba. Aka zo aka same su, ila aka ce ma Abdullah bin Umar innahu yaqulu innahu yuha ilayhi. Al-Mukhtar bin Abi Ubayd yanzu fa yana da awar wai Allah yana saukar mishi da wahayi, shi ma Allah yana magana da shi, yana jin maganar Allah kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu saƙonni daga wajen Allah. Sai Abdullah bin Umar ya ce, au, ta wannan ba abin mamaki ba ne. Allah maɗaukaki ya faɗa cikin Alƙur'ani a suratul An'am aya ta 121: wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisqun wa inna ash-shayatina layuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Shedanu su ma sukan yi wahayi ga majibantansu, wato kamar yadda Allah ke wahayi ga annabawa ko ya yi ilhama ga wasu bayinsa, to haka nan shedan yake yin wahayi ga majibantansa. A saboda haka sai su ɗauka ko Allah shi yake magana da su, alhali kuma shedan ne yake magana da su. Sannan a suratul An'am aya ta 112 Allah madaukake ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kowane annabi yana da makiya daga cikin shedanun mutane da kuma aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli, shedanin aljanni zai yi wahayi ga shedanin mutum. Don haka in ka samu boka, ya ake yi yake bokanci? Saboda hanyar wahayi. Yana magana da aljani, aljani zai gaya masa yi kaza, yana jin magana tashi. Da ke bokancin iri-iri, tabbas yana jin maganar aljani, zai ce masa yayi kaza, kuma har ma shi ma ya magana da aljani. Ya aka yi yake magana da aljani kuma bai gan shi ba? Ta hanyar ne wahayi, kamar yadda Allah ya tabbatar cikin ayoyin Alkur'ani. Kenan yadda Allah ke magana da bayinsa, haka nan kuma shedan yana yin magana da majibantansa. To kaga tunda an samu wato shubuha a nan, akwai rikita, to ta wannan hanya miyagun malamai suke batar da jahilai. Sai ce masa ai ya zama waliyi, Allah yana magana da shi, alhali kuma shedan ne yake magana da shi. Wannan yasa walittaka yake da haɗari cikin al'umma, saboda ba ka iya sani shin wannan mutumin waliyi ne na haƙiƙa, waliyin Allah, ko kuwa waliyi ne na shaitan, kamar yadda Allah madaukake faɗa cikin Alƙur'ani: wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim. Kamar yadda Allah ke wahayi ga annabawa, haka nan shedanu suna wahayi ga majibantansu. Hanyar bambantawan yana da sauƙi. Ana bambanta wahayin Allah da wahayi na shaitan ta hanyar la'akari da irin saƙon da aka samu. Idan kana cikin tafiya sai ka ji murya a cikin gajimare ana cewa, Malam Garba, yau ka zama waliyin Allah. Aka kira sunanka cikin gajimare, aka ce daga yau ka zama waliyi. To kar ka saki jiki da cewa wannan magana ce ta Allah ko magana ce ta mala'ikan Allah. Me za ka hukunta? Sai ka saurari abin da za a umarce ka da shi. Idan daga cikin muryar sai aka ce don haka daga yau ka daina sallah, mun ɗauke maka har zuwa mutuwarka, kaga magana ta kai. Ka san wannan wahayi na ne? Wahayi na shaitan ne. Shi yasa Allah yake la yuhuna ila awliyaihim. Wata aya yana cewa ni yujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Aya ta 112 kuma yana cewa yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura.
Magana da za a yi maka din zaka samu cikin ta akwai rudu, ana rudanka a ce maka ai an baka aljanna, yanzu ka daina sallah. Na'am, hakikatan ka ji magana, ba wanda zai kare ta. Ka ji magana daga sama an ce ka zama wali, amma abin da aka ce daga yau ka daina sallah. To kaga sai ka ɗauki wancan aya, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura. Wannan rudin sa ake, saboda ko har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya zo da saƙon musuluncin har ya kai ga barin duniya bai bar sallah ba. Yaya kai da zaka zo bayan zamanin manzon Allah da shekara 1400 za a ce saboda darajar imanin ka an ce ka daina sallah? Kaga daga nan ka sani cewa rudanka aka yi. Allah shi kare mu. Shedan yakan yi amfani da hanyar wahayi na batar da mutane. Bal qad yatashakkal, malaman sunna suna cewa ba ma magana kadai ba, shedan yakan rikida ya taho ma jama'a a siffar wani malami. Ka duba Majmu'u Fatawa na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, mujallal na 35, shafi na 111. Shedan yakan rikida ya taho maka a siffar wani malami na sunna ko da siffa na wani malami na bid'a, ya zo ya ce maka shine malam wani. Hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kazibun. Kuna so a gaya muku wanda shedanu ke saukowa gare su? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tanazzalu ala kulli afakin athim, shedanu suna sauka ne akan dukkan mai yawan ƙarya, mai yawan zunubi. Yulquna sam'a wa aktsaruhum kadibun. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya maka ta inda zaka gane gaskiyar wanda ya zo maka daga da wata magana ko a wata siffa yake nuna maka cewa shi waliyin Allah ne. Idan wani ya bayyana a yanzu ya ce maka shi waliyi ne, wannan mutumin ko an riga an san ya mutu shekaru da yawa da suka wuce, sai ya ce shi waliyi ne, don haka ya tashi da rai a yanzu. Sai ka kwatanta da ayoyin Alkur'ani kamar yadda Allah ya faɗa, ya ce wa aksaruhum kadibun, akasarin su makaryata ne. Ka kwatanta da aya ta Alkur'ani, shin bayan mutum ya mutu zai yiwu a ce wannan mutumin ya tashi a nan duniyar? Abinda aya ta Alkur'ani ta tabbatar mana kenan, da a ce wasu suna tashi, babu shakka da annabawan Allah sun tashi. Tun da kuwa babu yanda za a yi mutum ya tashi a wannan duniya, to duk wanda ya tafi maka da cewa waliyin Allah ne, babu shakka shaidan ne. Haka kuma da zai maka wata magana, wannan magana sai ka auna ta da ayar Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan ya ce maka an halatta maka shan giya, sai ka kwatanta da shari'ar musulunci, ina hukuncin shan giya? Haramun ne. Don haka wannan ba waliyin Allah ba ne, waliyin shaidan ne. Idan ya ce maka an halatta maka zina, sai ka kwatanta da karantarwa musulunci. Shi ne addinin musulunci ya karantar da mu, tunda tuntuni Allah ya faɗa mana cikin Alqur'ani: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati." An riga an kammala addinin musulunci, an cika ta ni'imar da duk za a yi wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magana ta kare, an riga an ce zina haramun ce, shan giya haramun ne, babu yadda za a yi daga baya a halatta maka su. Allah shi kare mu. Martaba ta uku ta wahayi ita ce alwahayu bi wasitatil malak, wahayi ya iso ga annabin Allah ta hanyar mala'ika, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa mana a cikin wancan aya da ta Suratul Shura, aya ta 51: aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. Allah yakan aiko ɗan sako, wato mala'ika, ya iso da wahayinsa zuwa ga annabinsa. To wannan ita ce hanya ta uku, kamar yadda mala'ika Jibril yake saukowa da wahayi daga Allah alal anbiya'i war rusul, ya kawo ma annabawa da kuma manzanni. To shi Alqur'ani da muke karantawa, Alqur'anu kulluhu nazala bi hadhihi tariqa. Alqur'ani gaba ɗayansa bai sauko ta duka hanyoyin wahayi da muka yi magana ba, illa hanya guda, ita ce hanyar mala'ika Jibril. Me ya dalilin da yasa ya zama wajibi mu bambanta waɗannan hanyoyi? Saboda kalmar wahayi ta zo a cikin Alkur'ani da ma'ana da yawa. Sannan a hanyoyin wahayin sun zo nau'uka kamar guda uku, yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa mana a Suratul Shura.
Wace hanya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da ita wajen saukar da Alƙur'ani? Ya yi amfani da hanyar turo ɗan sako, aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha. Dalilin da yasa aka ce Alƙur'ani ya taho ne ta wannan hanya daga cikin nau'ukan saukar da wahayi, saboda ayoyin Alƙur'ani, kamar misali a suratul Shu'ara aya ta 192, Allah madaukake ya ce: wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Kaga a waɗannan ayoyin, aya ta 192 har zuwa aya ta 194, Allah subhanahu wa ta'ala ya takaita hanyar da aka bi wajen saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa hanya guda, ba waɗancan hanyoyin guda biyu ba ne. Don haka inda za a ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi saman bakwai ya samu damar magana da Allah gaba da gaba, yayin da ake cewa bila wasita, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba tare da an samu shamaki, wato tsaka-tsaki, kamar misali mala'ika a tsakaninsu ba. Wannan magana da Allah ya yi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai gaya masa, bai karantar da shi surorin Alqur'ani ba. Me dalilin da yasa aka ce ba Alqur'ani aka bashi ba a wannan lokaci? Saboda ayoyin nan na suratul Shu'ara sun takaita hanyar saukan Alqur'ani ga Annabi Muhammad. Nazala bihi ruhul amin. Don haka ko da Allah ya yi magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan magana da ya yi da shi ba wai yana ba shi Alqur'ani ba ne, magana ce akan wasu matsaloli daban. Amma in za a saukar da Alqur'ani, wannan ka'ida ne ya zamanto mala'ika Jibrilu shi ya saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad. Sannan in ka duba suratul Nahl aya ta 102, nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yana cewa: qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi. Ka gaya musu mala'ika Jibrilu shi ya saukar da Alqur'ani daga wajen Allah. Bil haqqi ana nufin bi iznillah, a shi ma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alqur'ani. Don haka ta hanyoyin nan na wahayi guda uku, hanya guda ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da ita wajen saukar da Alqur'ani, shine ta hanyar mala'ika Jibrilu alaihi salam. Jibrilu alaihi salam fi tablighihi alwahya li nabiyyina Muhammadin, shi kuma mala'ika Jibrilu tunda an ce shi ya saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato wannan hanyar ita ce kaɗai aka bi. Allah bai saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar mafarki ba. Allah ya sa mun gane. Duk da cewa mafarki yana daga cikin hanyoyin wahayi kamar yadda ya tabbata cikin ayoyin Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah, amma kuma ba a yi amfani da hanyar wahayi ta saukar da Alqur'ani ga Annabi ba, an yi amfani da hanyar mala'ika Jibril. To shi kuma mala'ika Jibril yana da halaye guda uku na isar da saƙon Allah ga Annabi Muhammad. Na ɗaya, yarahu rasulu ala suratihi allati khuliqa alaiha. Manzon Allah ya gan shi akan suran halittarsa ta asali. Ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akan suran halittarsa ta asali. Walam yahsul hada illa marratayn, saboda tsananin wahalar wannan siffa sau biyu kacal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya ganin mala'ika Jibrilu a asalin halittarsa, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihu Muslim hadisi na 177. Masruq yana daga cikin tabi'ai. Abin da yasa ake kiransa Masruq, lokacin yana yaro sai aka sace shi, amma daga baya aka gano shi. Bayan an gano shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufin zai zama cikin manyan malamai. Kaga wannan sunan sai dai tabbata a wurin shi, Masruq. Kaga kai yanzu ba za ka samu ɗanka Masruq ba ko? Shi sace shi aka shi yasa aka bashi wannan sunan Masruq. Amma da mutum zai sa ɗansa suna Masruq saboda fatan yayi albarka irin na wancan, bai saba ma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, saboda manzon Allah ya faɗa mana cikin Sahihu Muslim, Banu Isra'ila suna sanya ma ‘'ya'yansu sunayen mutanen ƙwarai magabata saboda fatan su yi hali irin nasu.
Wato suna ma 'ya'yansu takwara da wani mutumin kirki wanda aka samu a zamanin da, sai mutum ya ɗauko sunan shi ba ma ɗansa da fatan ɗansa ya tashi da hali irin wancan. To idan ka sa ma ɗanka suna Masruku dan yayi hali irin na Masruq, ba wai a sace shi shi ma ba, sannan babu laifi. Ya tambayi na Aisha radiyallahu anha wasu ayoyi guda biyu a cikin Alqur'ani. Na ɗaya, Suratul Takwir, aya ta 23: wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin. Lallai manzon Allah ya gan shi a sararin samaniya mabayyane, ya gan shi a bayyane a sararin samaniya, ya gan shi. Lamirin ra'ahu shin yana komawa ga waye? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ne ko ya ga mala'ika Jibrilu ne? Tunda lamirin bai komawa ga kowa bare a ce an jingina shi gare shi. Sannan kuma aya ta biyu tana Suratul Najmi, aya ta 13: walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Kuma hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a wata sauka, wato wani lokaci, wato wani karo bayan wancan karo da ya gan shi. Kaga waɗannan lokuta guda biyun duka sai Allah ya sa su a cikin Alqur'ani. Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin a Suratul Takwir, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. فقالت سيدنا عائشة تتي: أنا أول هذه الأمة، daga cikin al'ummar musulmai ni ne mutum na farko. Nana Aisha ta ce ni ne mace na farko sa'ala an zalika Rasulullah, wacce ta tambayi manzon Allah game da fassarar waɗannan ayoyin guda biyu. Faqala, sai manzon Allah ya ce min: inna ma huwa Jibril. Wanda ake nufi da cewa na gan shi shine mala'ika Jibril. Lam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha ghayra hatayn almarratayn. Ban taba ganin mala'ika Jibrilu akan halittarsa da aka halicce shi akan ta ba, akan surarsa ta asali, wato surarsa da aka halicce shi akan ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taba ganin mala'ika Jibrilu ba in ban da waɗannan lokuta guda biyu din. Ra'aytuhu munhabitan min as-sama, na ga mala'ika Jibril yana saukowa daga sama, saddan ibamu khalqihi ma baina as-sama'i ila al-ardi, saboda girman halittarsa ya toshe sararin samaniya, wato tsakanin sama da ƙasa babu wata kafa, gaba ɗaya mala'ika Jibril ya rufe ta. Na gan shi yana saukowa daga sama. Ya gan shi karo na farko, wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin. An ce al mubin saboda ko da wani aljani zai taho ma Annabi Muhammad ya ce ni ne mala'ika Jibrilu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ga mala'ika Jibrilu a ainihin halittarsa ta asali, bare shedan ya rikida ya zo masa a wannan siffa. Kuma ba gani guda ba, bare a ce saboda dadewa ya manta. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, ya sake ganin sa a wani karo. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ya zo masa a wannan siffa dan ya isar da Alqur'ani gare shi. Kaga an samu hali guda. Hali na biyu, an ya'tiyahu alwahyi fi mithli salsalati aljarasi fayadhhabu anhu wa qad wa'a ar-rasul ma qala. Mala'ika Jibril zai taho ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi magana da shi. Maganar ba irin ta ɗan adam bace, tana kamar ƙara na ƙararrawa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato sautin mala'ika Jibrilu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji. Saboda haka babu wani aljani da zai taho da sauti irin na mala'ika Jibrilu sannan a ce manzon Allah bai iya gane shi ba. Allah ya sa mun gane. Ya zo masa a ainihin siffansa na zahiri, manzon Allah ya gani. Na biyu, ya yi magana da shi maganarsa ta mala'ika wanda manzon Allah ya siffanta misli salsalatil jarasi, kamar yadda ka san ƙaran ƙararrawa, haka maganar mala'ika Jibril take kamar ƙara na ƙararrawa. Kaga magana ce ba irin ta ɗan adam ba, saboda mala'ika ne, wata halitta ce daban da halittar ɗan adam. Na uku, an yi tamassala lahu Jibril fi surati rajulin wa yukhatibuhu bil wahyi. Mala'ika Jibril zai rikida ya zamo mutum, Ya taho ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a siffar ɗan adam, manzon Allah ya gaishe. Kaga kenan halaye guda uku ɗin nan dama su kaɗai ne za a ce an rikida an zo ma ɗan adam, ko dai a yi magana da kai baka ga mai magana ba, sai a ce maka ai dan sako ne daga Allah. To mala'ika Jibrilu ya yi magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ya ji irin muryarsa, kaga an rufe wannan ƙofa. Ko kuwa a zo gaba da gaba a ainihin siffa ta asali, mala'ika Jibrilu ya zo ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a siffarsa ta asali, manzon Allah ya gani. Don haka aljani ba zai iya zuwa da wannan siffan ba. Sannan na uku, aljani yana iya rikida ya zo maka a siffar mutumin kirki, ya zo ya ruɗe ka ko mala'ika Jibrilu ya rikida ya zo ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a siffar ɗan adam, manzon Allah ya gan shi. Don haka an toshe dukkan waɗannan kafofi guda uku, babu yanda za a yi shedani ya zo da Alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce wa ma yanbaghi lahum wa la yastati'un, ba za su iya ba. Yace wa ma yanbaghi lahum, bai kamata a ce shedan ya iya saukar da Alqur'ani ba. Kuma Allah ya ce wala yastati'una, kuma ba za ma su iya ba. Aljani ba zai iya zuwa da Alqur'ani ba. Hanyar da duka wato shedan zai bi a ce ya zo ya rikitar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗannan hanyoyi gaba ɗaya an riga an toshe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin waɗannan halaye guda biyu na ƙarshe a cikin hadisi guda. Hadisin Aisha, Allah shi kara mata yarda, tana cewa akwai wani sahabi da ake kiransa Al-Harisu bin Hisham, sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi Annabi Muhammad. Faqala, sai ce masa, ya Rasulullah, kaifa ya'tika al-wahyi, ta yaya wahayi yake zuwa maka? Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na biyu, yana Sahihu Muslim, hadisi na 2333. Yana tambayar manzon Allah, ya Rasulullah, ka bani labarin yanda wahayi yake zuwa gare ka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa, ahyanan, a wasu lokuta, ya atini misla salsalatil jarasi, yakan zo min da wato sauti wanda ke kamar ƙaran ƙararrawa, wa huwa ashadduhu alayya. Daga cikin halayen da mala'ika Jibrilu yakan zo min, babu halin da ya fi tsanani gare ni kamar halin magana wato da mala'ika Jibrilu, wato jin maganarsa lokacin da zai yi min wannan magana, magana tana da tsanani a zuciyata, saboda shi mala'ika ne, shi ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan adam ne. A bambancin halittar da aka samu nan, wato magana ce tana wahalar da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yufsamu anni, lokacin da zai yaye min, wato lokacin da yake tafiya ya gama magana, wa qad wa'aitu anhu ma qala, na riga na ɗauke duk abin da ya faɗa. In ka duba Sharh Sunna, littafin al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, a juz'i na 13 shafin 322, yana sharhin wannan hadisin na Aisha, Allah shi kara mata yarda, lokacin da wannan sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya bayyana masa yanda mala'ika ke zuwa mar da wahayi. Yace ya atihi mithla salsalatil jarasi, ya ce fa salsala sautul hadidi idza hurrika. Me ake nufi da salsala? Shine kamar ƙarfe, a buga ƙarfe, idan an daki ƙarfe, karan da kaji din shi ake cewa salsala da Larabci. Al-Imam al-Baghawi ya ɗauko maganar Abu Sulaiman al-Khattabi rahimahullahu ta'ala, yana cikin manyan malaman farko. Yace yuridu wallahu alam, abin da manzon Allah yake nufi shine annahu sautun mutadarikin, murya ce manzon Allah yake ji na mala'ika, yasma'uhu wala yasbutuhu inda awwal ma yaqra, lokacin da ya fara yin maganan baya fahimtar me yake faɗa saboda maganar bai santa ba, saboda ƙarfin maganar, hatta ya tafaham wa yastathbitu fa yastaqifuhu hina idin wa ya'ihi, lokacin da manzon Allah yake ɗaukan maganar da mala'ikan ya kawo masa. Walidhalika qala, shi sa manzon Allah yake wa huwa ashaddu alai. Daga cikin hanyoyin da mala'ika Jibril yake isar da saƙon Allah gare ni, babu hanyar da take da wahala fiye da hanyar magana da ni kai tsaye, wato yayi magana da zuciyata. Wannan yana da wahala gare ni ƙwarai.
Al-Imam al-Qurtubi yana da littafin da ya sharhi na Sahih Muslim, yana sharhin wannan hadisin, ana ce masa al-Mufhim lima ashkala min talkhis Muslim, mujallad na 6, shafin 172. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa huwa ashaddu alai, wannan hanyar da mala'ika ke isar da saƙo gare ni ta yin magana da zuciyata kai tsaye, wannan hanyar ta fi tsanani gare ni. Yace inna ma kana ashaddu alaihi li sama'ihi sautan malik alladhi huwa ghayru mu'tad. Abin da yasa yake da wahala ga manzon Allah, saboda ya ji maganar mala'ika, maganar da bai saba jin irin ta ba. Wa rubbama kana shahada al-malak ala suratihi allati khuliqa alaiha, ya ga mala'ika a siffar da Allah ya halice shi, kama akhbara bidhalika an nafsihi fi ghairi hadha al-mawdi, wa kana yashtaddu alayhi aidan. Lokacin da ya ga mala'ika, ganin mala'ikan ya tsananta gare shi, don haka yasa ya tafi gida, yake ce ma matarsa Khadija radiyallahu anha, yana ce mata zammiluni, zammiluni, ku rufe ni, ku lulluɓe ni. Me ya gigita manzon Allah a wannan lokaci? Ganin siffar mala'ika Jibril. Wannan shine abin da Allah madaukake ya faɗa a suratul Takwir, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril bil ufuqil mubin. Lokacin ne ya tafi gida yake cewa ku rufe ni, saboda wato tsananin firgita da manzon Allah yayi. Kaga ganin mala'ikan ya tsananta ga manzon Allah, to haka nan kuma maganar mala'ikan ma take da tsanani ga manzon Allah. Abin da ya fi sauƙi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine hali na uku, mala'ika ya taho a siffar ɗan adam, sai a gama isar da saƙon ma a tafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ma mala'ikan ba ne, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, sai da mala'ika Jibril ya tafi kafin manzon Allah ya gane cewa shi ne ya zo. Kaga kenan hanya mafi sauƙi shine a ce mala'ika ya iso ga manzon Allah a siffa na ɗan adam, amma in ya taho mar a siffarsa ta asali, ganin siffan yana tsananta ga manzon Allah. Idan ya yi magana da shi, muryarsa ta asali, ita ma muryar tana tsananta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda saɓanin halitta da ke tsakaninsu. Wa rubbama kana shahada malak ala suratihi allati khuliqa alaiha, kama akhbara bi dhalika an nafsihi fi ghairi hadha al-mawdi. Yace wa kana yashtadu alaihi aidan li'annahu kana yuridu an yahfazahu wa yafhamahu ma'a kaunihi sautan mutatabi'an mus'ijan. Lokacin da mala'ikan ya taho yana magana da shi, ƙaran maganar yana kamar ƙaran ƙararrawa. Manzon Allah yana ƙoƙarin ya haddace maganar da ake mar, amma magana tana da ƙarfi, sannan ana yin ta a jere. Wato sai ya zama to manzon Allah yana wahala a wannan lokaci, wato lokacin da mala'ika ke isar da wannan sako gare shi ta hanyar magana da shi. Haka ma al-Imam al-Mubarakfuri yake faɗa a cikin sharhi na Sunan Tirmidhi wanda ake kira Tuhfatul Ahwazi, yana mujallal na 10 shafi na 79. هذا القسم من الوحي أشد أقسامه على فهم المقصود، لأن الفهم من كلام مثل الصلصلة أشكل من الفهم من كلام الرجل بالتخاطب المعهود. الإمام المباركفوري yana cewa maganar da aka yi da annabi wacce ƙaranta ke kamar ƙararrawa, ba yadda za a yi ta zama daidai da maganar da aka yi da shi da murya ta ɗan adam. Saboda haka yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi samun wahala ta wajen wato jin maganar mala'ika Jibrilu idan ya yi magana da shi da ainihin muryarsa ta asali, amma in ya taho masa a siffa na ɗan adam, wannan yana da sauƙi. Wa kana tahsulu ma annabi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-ahwal kulluha. Waɗannan halayya da muka bayani dukkan su suna daga cikin siffofin da mala'ika yake zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Yakan zo masa a siffarsa ta asali. An tabbatar hali guda biyu ne. Wannan ya samu hadisin al-Imam Muslim daga bakin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi da kansa ya ce sau biyu kadai ya taba ganin mala'ika Jibrilu a ainihin halittarsa ta asali. Na biyu, yakan yi magana da shi da muryarsa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta muryar yanda yake jinta kamar ƙaran ƙararrawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin hanyoyin nan guda uku, halaye guda uku, Waɗanda mala'ika kan zo gare shi babu halin da ya fi tsananta gare shi fiye da jin muryar mala'ika Jibrilu ta asali. Allah ya samu gani. Sannan na ukun su wato shine ya tafi masa a siffa ta ɗan adam, kamar yadda ya tabbata cewa yakan zo mar a siffa ta Dihiyatul Kalbi, wanda yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan su sahabbai suna sanin cewa wahayi ya iso ga Annabi Muhammad ta alamomi kamar guda takwas. Na ɗaya, kanu yasma'una inda washihi dawiyan ka dawiyan nahli. Idan kana kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zaka ji ƙara a fuskar manzon Allah irin ƙarar kudan zuma, kamar yadda ka san kukan kudan zuma, haka zaka ji wata ƙara na fita daga fuskar manzon Allah. Wannan ya zo da hadisin ta hadisin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, yana cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza unzila alaihi alwahyu sumi'a inda wajhihi kadawiyyin Nahl. Idan aka saukar da wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana jin ƙara irin na ƙudan zuma a daidai fuskar manzon Allah. Hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 3173, a hadisi ne ingantacce. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, mujallad na farko, shafi na 19, wato a mujalladi na farko na Fathul Bari, sannan inda yake sharhi akan hadisin wahayi, Ibn Hajar yake fadawiyun nahli, ko da kaji an ce ana jin ƙara irin na ƙudan zuma, la yu'ariru salsalatal jarsi, baya karo da wancan ƙaran da aka ce manzon Allah yana ji na ƙararrawa, wanda yake kama da ƙaran ƙararrawa. Li'anna sama'a dawi bin nisbati ila al-hadirin, wa yake jin ƙara irin na ƙudan zuma? Shine wanda ke kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda zo cikin hadisin Sayyidina Umar, yusma'u indahu kadawiyyin nahli. Wa salsala bin nisbati ila nabi, waye yake jin ƙara irin na ƙararrawa? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga kenan wahayin yana zuwa da wata siffa da kuma wani tasiri wanda shi kansa manzon Allah yana jin ƙara na musamman, wanda in dai wahayi ne ya taho, sako ne ya zo daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan su kansu sahabbai waɗanda suke kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna ganewa ana wahayi ga manzon Allah. Hali na biyu, anna jabinahu wa jabhatahu tafidani al-araq, ana cewa zaka ga goshin manzon Allah yana fitar da zufa a lokacin da wahayi ya sauko masa, hatta fi yawmi shadidil bardi, ranar da ake tsananin sanyi, komai sanyi, idan wahayi ya sauko ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zaka ga goshinsa yana fitar da zufa. Me yasa? Saboda nauyin wahayin da ya sauko gare shi. Wannan hadisin Aisha, Allah shi kara masa yarda, shi ma muttafaqun alayhi, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na biyu. Shi ne hadisi na biyu a cikin Sahihul Bukhari, a hadisi na 2333 a Sahihu Muslim. Wa laqad ra'aytuhu yanzilu alayhi alwahyu. Aisha tace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi yana saukowa gare shi fil yawmi shadidil bardi, a ranar da ake tsananin sanyi, fa yafsimu anhu, lokacin da wahayin ya ƙare ya ɗauke, wa inna jabinahu la yatafassadu araqa, zaka ga wato goshin manzon Allah da gefen kansa zufa na sauka. Wato summa tafihu jabhatuhu araqa a riwaya ta al-Imam Muslim, zaka ga goshinsa yana zubar da zufa, wato zufa na malala akan fuskarsa. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, mujallal na farko, shafin da 21, sharhin hadisi na biyu da yake cikin Sahihul Bukhari, ya ce wa fi qawliha fi yawmi shadidil bardi, Aisha tace ranar da ake tsananin sanyi zaka ga goshin manzon Allah yana zufa saboda wahayin da ya sauko gare shi. Wannan magana da ta yi dalalatun ala kasrati mu'anati ta'abi wal karɓi. Ibn Hajar ya ce wannan dalili ne wanda yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan samu gajiya, yakan samu wahala inda nuzulil wahayi, a lokacin da wahayi yake sauko masa, lima fihi min mukhalafati al'ada. Dalili saboda wanda ya kawo saƙon Halittarsa daban, wanda aka kawo masa saƙon shi ma halittarsa daban. Saƙo ne zai fita daga wata halitta zuwa ga wata halitta. Don haka dole ne a samu wahala. Wa huwa kasratul araqi fi shiddatil barri, zaka ga zufa mai yawa a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu yushiru bi wujudi amrin tari za'idun ala taba'i bashariyya. Ibn Hajar ya ce wannan da an gani an san cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar wani abu wanda ya saba ma asali ɗabi'a ta ɗan adam. Saboda ɗabi'ar ɗan adam idan ana sanyi bayan da za a yi kai zufa, amma sai ana sanyi kaga manzon Allah yana zufa, kaga kenan a tare da shi akwai wani abin da ya saba ma halittar ɗan adam. Menene abin da ya saba ma halittar ɗan adam? Jin muryar mala'ika. Muryar mala'ikan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ji a wannan lokacin shi yake masa tasiri, yake wahal da shi, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wanda zaka ga har yana fitar da zufa. Na uku, idan ka ɗan yi nisa da manzon Allah baka zo kusa da fuskarsa ba, yusma'u lahu qati'un ka qati'il bakar, ana cewa zaka ji wata ƙara ne daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar kuka irin na ɗan raƙumi, irin kukan yaran raƙumi, haka zaka ji yana fita daga jikin manzon Allah. Wanda ke ɗan nesa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haka zai ji. Kaga wannan ya saba ma halitta da ɗan adam. In ka zo kusa da shi, ko sautin da zaka ji yana fita daga ƙirjin manzon Allah daban ne. Daga fuskar manzon Allah zaka ji wannan sautin yana fitowa. Sannan in ka yi nesa da manzon Allah zaka ji sautin kuma ya canza. A hadisi Ya'la bin Umayya, Allah shi kara masa yarda, yana cewa wajidtu anni qad ra'aytu Rasulullah wa qad unzila alaihi alwahyi. Lokacin da ya musulunta yana cewa na so a ce na ga Annabi a lokacin da ake saukar masa da wahayi, ina so in gan shi. Sai na Umar sai ya ƙyale shi. Lokacin da Allah yake saukar da wahayi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Sayyidina Umar ya zo ya sami Ya'la bin Umayya ya ce masa ayasurruka an tanzura ila annabi wa qad anzalallahu alaihi alwahya, kana so ka ga manzon Allah a lokacin da Allah yake saukar masa da wahayi? Yace ina so. Qultu na'am. Fa qala Umar, Sayyidina Umar ya ce to zo mu je. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rufe da mayafi. Fa rafa'a farafa sawbi, Sayyidina Umar sai ya daga gefen mayafin da manzon Allah ya rufe kansa lokacin da mala'ika ke saukar masa da wahayi, lokacin da yake magana da zuciyarsa ɗin nan, lokacin da yake jin wannan ƙara mai kamar sautin ƙararrawa. Ya'la bin Umayya ya ce fa nazartu ilaihi, ina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lahu gatsitin, yana buɗe mayafin sai na ji ƙara na fitowa. Wa ahsibuhu qala, yana cewa ka gatsitil bakar, yana kama da kuka irin na ɗan raƙumi, nake jin wani ƙara na fitowa daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, yana Sahihul Bukhari hadisi na 1789, Sahihu Muslim hadisi na 1180. Sannan na huɗu, a lokacin da wahayi ke saukowa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yasqulu waznuhu jiddan, yana nauyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin nauyi. Wa hatta qala Zaid ibn Sabit, Zaid dan Sabit yana cewa, hadisin yana Sahihul Bukhari hadisi na 2677, Zaid bin Sabit ya ce fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala ala rasulihi, Allah ya saukar da wahayi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa fakhidhuhu ala fakhidhi, muna zaune kusa, ya dora cinyarsa ta dan dannanawa lokacin da muke zaune sai wahayi ya sauko masa. Fa saqulat alayya, sai na ji nauyi, hatta khiftu an tarubba fakhidhi, sai da ni tsoron kashin da ke cikin wato cinyata, ba wai cinyar nashi ba, kashin da ke cikin cinyarsa, yana tunanin anya bai riga ya niƙe ya zama gari ba kuwa. Kafin a gama wahayi yana ji yana tamanin kafansa ya riga ya murku, wato ya rududdige. Kaga wannan ya gwada cewa lokacin da wahayi ke saukowa ga manzon Allah yana samun nauyi. Akwai kuma hadisin Aisha, Allah shi kara mata yarda, tana cewa wa in kana la yuha ila rasulillah, akan yi wahayi ga manzon Allah wa huwa ala rahilatihi, ya kaura ya hau kan raƙumi ko ya hau kan abin hawa. Kamar misali lokacin da yake kan raƙumi wahayi sai ya sauko masa. Idan dai yana kan raƙumi ne wahayin ya sauko, fa tabribu bi jiraniha, nan take raƙumin nan zai durƙusa, ba zai iya tafiya ba, in ji Nana Aisha.
Hadisin yana cikin littafin al-Musnad al-Imam Ahmad wa sahahahu al-muhaqqiqun. Idan wahayi ya sauko ga manzon Allah, raƙumin zai durƙusa, fa tabriqu bi jiraniha. Wannan raƙumin sai ya kwantar da wuyansa a ƙasa bayan ma ya durƙusa. Don alama ce da take gwada cewa raƙumin an sa masa kaya ya fi ƙarfinsa. Domin idan raƙumi ya kwantar da wuyansa a ƙasa, to yana ma ishara da cewa kayan da ka ɗora mar ya fi ƙarfinsa. To ko da tafiya yake, idan wahayi ya sauko ga manzon Allah, wannan raƙumi zai durƙusa. Bayan ya durƙusa, zai kwantar da wuyansa a ƙasa, in ji Aisha, Allah shi kara mata yarda. Wato wal ba'iru idza taraha madda unuqahu ala al-ardi. Wa hada ma wasafahu Aisha radiyallahu anha. Wanda hadisin yana cikin Dalailun Nubuwa, littafin al-Imam Baihaqi rahimahullahu ta'ala, tana cewa min thiqali ma yuha ila rasulillah, saboda nauyin abin da ake wahayinsa ga manzon Allah. Na biyar, wa kana tusibuhu shidda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wahala a lokacin saukan wahayi. Sahabbai suna gani. Wannan shine hali na biyar wanda sahabbai sun tabbatar idan suna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam suka ga ya canza, ya shiga wahala, to sun tabbata wahayi ne ya sauko masa daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Aisha take ba da labari, Allah shi kara masa yarda, fi hadisil bara'a min al-ifk, lokacin da aka yi masa ƙaryar zina, Allah maɗaukaki ya saukar da ayoyi ya wanke ta. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, ga shi ga sahabbai duk ana zazzaune, magana ta bi gari, hankali ya tashi, makaryata sun yayata cewa Nana Aisha ta yi zina. Fa wallahi ma rama rasulullahi majlisahu, na rantse da Allah manzon Allah bai bar wurin zamansa ba, in ji Aisha. Wala kharaja min ahli albayti ahadun, babu wanda ya fita daga gidan waɗanda suke zaune a wurin tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta anzalallahu azza wa jalla ala nabiyhi, sai Allah ya saukar da wahayi ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa akhadahu ma kana ya'khudhuhu min al-buraha'i inda al-wahyi. Kowa ya ga wahalar da ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. Wace wahala? Dalilin zuwan wahayi. Ka duba Sahihu Muslim, hadisi na 2770. Shi da Badruddin al-Aini, mawallafin littafin Umdatul Qari, wato al-Hafiz al-Aini rahimahullahu ta'ala, sharhin Sahih al-Bukhari, a mujallar na farko shafi na 43, yana magana akan cewa wahayi yana zuwa ga manzon Allah. Idan ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana samun wahala. Ya tabbatar da wannan saboda hadisin Aisha da kuma wasu hadisai. Na Aisha tana cewa al-burha wa huwa shiddatul karɓi, tsananin damuwa shi ake cewa al-burha, shiddatul humma aiba. Na shida, sahabbai suna ganin canzin launi na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi ma'ana ya tagayyar wajhuhu, fuskar manzon Allah tana canzawa idan wahayi ya zo masa. Fa yatarabbadu thumma yahmar, fuskar manzon Allah za ta koma launin toka, ta koma launin ja. Akai a hadisin Ubada bin Samit, shi ma yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2334, ya ce kana nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam idza unzila alaihi alwahyu, idan aka saukar da wahayi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kuriba lidhalika, manzon Allah yana samun damuwa a dalilin haka. Wa tarabbada wajhuhu, fuskarsa tana canza launi, sara ka launin ramad, wato fuskar tana komawa kamar launin toka. Yana cikin Sahihu Muslim. Al-Imam an-Nawawi yayin sharhin hadisin, sharh Sahih Muslim, juz'i na 11, shafin 190, ya ce warrabadu tagayyurul bayad ila sawad, fuskar manzon Allah fara ce sai ta canza launin ya koma ya zama kamar baki-baki. Wa inna ma hasala lahu zalika li azmi mawqi'il wahyi, saboda tsananin saukan wahayi gare shi. Wanda in ka dubi Alqur'ani zaka samu ayar da Allah ke cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu saukar maka magana mai nauyi. Allah da kansa ya faɗa magana mai nauyi. Idan kuma magana tana da nauyi, dole saukanta ya canza wato siffar annabi Muhammad. Shi kansa manzon Allah ya yi nauyin, sannan fuskar sa ta canza, sannan ya samu wahala da zufa da ke fita jikin shi.
Wannan sahabi da muka ba da labari, Ya'la bin Umayya, yana siffanta yanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Sayyidina Umar ya daga mayafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana saukar masa da wahayi. Yace fa idan nabiyyu muhmarrun alwajhi, sai ga manzon Allah fuskarsa ta zama ja, ya gitu sa'atan summa surriya an. Can daga baya sai aka wato yaye wannan damuwar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ne yayi wa Annabi Muhammad tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ya sauko gare shi. Bayan wahayin ya tafi, sannan sai ke cewa aina allazi sa'alani anil umrati anifan, ina wanda ya man tambaya game da umara dazu? Hadisin yana Sahihu Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim yanda ya kawo hadisin, al-Imam Nawawi yana sharhin sa, yana cewa innaha humratun kadira. Farko fuskar manzon Allah za ta koma kamar ruwan wato toka, launin toka, sannan sai ta canza sai ta koma launin ja, wanda a ƙarshen sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fuskarsa ta dawo fara. Na bakwai, sahabbai suna ganewa wahayi ya sauko ga Annabi Muhammad idan sun ga manzon Allah ya sunkuyar da kansa. Yana daga cikin dalilin da yasa malamai suke tsawatarwa game da sunkuyar da kai a lokacin gaisuwa, ba wai ma durkuso ko tsuguno ba, sunkuyar da kai. Da zaran sahabbai sun ga manzon Allah ya sunkuyar da kai, saƙo ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya iso gare shi. Hadisin Ubada bin Samit yana cewa kana nabiyyu idza unzila alaihi alwahyu nakasa ra'sahu wa nakasa ashabuhu ru'usahum. Idan manzon Allah ya sunkuyar da kai, sahabbai sun gane wahayi na sauka, sai kowa ya sunkuyar da kansa. Falamma utliya anhu, lokacin da aka karantar da manzon Allah, lokacin yana ba da labarin saukan inna fatahna laka fathan mubina, hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 2335, ya ce sai an gama saukar da wahayi ga manzon Allah, falamma utliya anhu, wato falamma irtufi'a anhu rafa'a rasahu, manzon Allah ba zai daga kansa ba sai an gama saukar da wannan wahayi, sannan su ma sahabbai sun daga kawunansu. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza nazala alaihi alwahyi, idan wahayi ya sauko ga manzon Allah, ishtadda zalika alaihi, wannan yana tsananta gare shi. Wa arafna zalika bihi, muna ganewa, mu sahabbai muna ganewa. Fatanaha muntabizan khalfana, da zarar muna tafiya mun ga manzon Allah yayi baya, to mun sani wahayi ya sauko, saboda ko raƙumin ma bai iya tafiya, dole ya tsaya. Qala, ya ce faja'ala yughatti ra'sahu bi thawbihi, da zaran wahayin na sauka manzon Allah zai kunce mayafinsa sai ya rufe kanshi. Wa yashtaddu zalika alayhi, saukan wahayin yana tsananta gare shi, hatta arafna annahu qad unzila alayhi, saboda yanda manzon Allah ke samun wahala mukan gane wahayi ne ya sauko gare shi. Hadisin yana cikin al-Musnad al-Imam Ahmad, shi ma hadisi ne ingantacce. Na takwas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana motsa harshensa, yuharriku lisanahu bi sur'a wa shidda, yana motsa harshensa da tsanani. Wannan a farkon lokacin da aka saukar masa da wahayi kenan, mala'ika Jibril ya kawo. Hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, hadisin Abdullah bin Abbas, kana Rasulullah yu'aliju min at-tanzil shidda, manzon Allah yana samun wahala wajen saukan Alqur'ani, inji Abdullah bin Abbas. Kaga hadisin Ubada bin Samit, hadisin Abdullah bin Mas'ud, hadisin Abdullah bin Abbas, waɗannan duka sun tabbatar da wahalar da manzon Allah ke samu a lokacin saukan wahayi. Wa kana yuharriku bihi shafatai, sai ya dinga motsa leɓensa saboda ya ɗauki abin da mala'ika ke gaya mar. Fa anzalallahu, shi ne Allah saukar da ayoyi, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana, wato jam'uhu lahu fi sidrika wa taqra'uhu. Ka daina wahal da kanka wajen motsa harshe saboda ka yi ƙoƙarin ɗaukan magana. Allah ya ce ka daina. Malamai suna cewa don haka in kana son ka samu karatu mai albarka, in kana zaune a gaban malami, kada ka datse malami lokacin da yake magana, ka bari ya gama faɗa sai ya yi shiru sai kai maka maimaita. Domin in kana koyar da ɗalibai za ka ga akwai mai sauri, kafin ka rufe baki ya fara. To duk mai yin haka ya yi kuskure, ya saba ma abin da aka hana manzon Allah yi. Ka daina sauri, ka yi haƙuri a gama karantawa. In an gama, Allah ya ce wa Annabi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu.
Jam'uhu lahu, hada haddan alqur'ani, wannan aikin Allah ne. Shi manzon Allah bai samu wahalar hadda ba, domin Allah shi ya ɗauki ɗawainiyar haddan manzon Allah. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, da baka damar karanta alqur'ani. Don haka manzon Allah ya karanta alqur'ani da harsunan nan guda bakwai gaba ɗaya. Ya zama to babu wani wanda zai baka labarin hadisi guda inda aka ce manzon Allah ya samu wahala wajen haddan alqur'ani ko wajen karanta alqur'ani, saboda waɗannan ayoyi da Allah maɗaukaki ya faɗa. Fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu, in dai mun karanta sai ka bi karatun, wato ka bari a gama karantawa sannan sai ka bi. Wato fastami lahu wa ansit, in ji Abdullah bin Abbas, ka saurara ka yi shiru, idan aka gama karantawa sai kuma kai kai. Summa inna alaina bayanahu, sannan bayanin alqur'anin, summa inna alaina an taqra'ahu, wahalar iya karatun alqur'ani wannan mun ɗauke maka, wannan aikin mu ne mu sa ka iya karanta alqur'ani kuma ka san ma'anan alqur'ani, ka iya bayanin alqur'ani. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da zalika, Abdullah bin Abbas ya ce daga bayan saukan waɗannan ayoyi manzon Allah sai ya kasance idan aka huku Jibril istama, a lokacin da malaika Jibril ya zo sai ya saurare shi. Fa idan talaqa Jibril, idan malaika Jibril ya tafi, ba ma zai sake maimaitawa ba kafin malaika Jibril ya tafi. Da yake aikin na Allah ne, mala'ika zai taho ya karanta masa sura guda ko ayoyin da Allah ya turo shi da su. In ya gama karantawa sai juya ya tafi shi.